Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau ka fara shigowa, ka yi subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Turƙashi, ana wata sai ga wata. Rigima ta hargitse a Kannywood. Abubuwa suna ta fitowa iri-iri da masu daɗi da marasa daɗi. Mutane suna ta maganganu a kai. Wannan abu da me ya kama haka? To, duk da dai an ce gobara daga kogi maganinta Allah, wannan abun haka yake ta kasancewa dai. Wannan jaruma ta Kannywood, wato Baba, za a iya kiranta Ladin Cima, Baba ce don ta manyanta a Kannywood. Yadda ta fito tana maganganu iri-iri na cewa ba a biyan ta kuɗi sama da 2,000, 5,000, ba a taɓa ɗaukar naira 50,000 aka ba ta ba idan ta yi aikin fim. Shin wai abin tambayar a nan shi ne, 50,000 ɗin ta ce ba a taɓa ba ta ba, a hannu ne lokaci ɗaya ne a ɗauki 50,000 ɗin a ba ta, ko ko da kaɗan-kaɗan ne ake ba ta kuɗin? Me yasa mutane ba su yi wannan tambayar ba? Ko tunaninsu ne bai kawo hakan ba? Sannan Ali Nuhu ya ce shi aikinsa na ƙarshe da suka yi da ita naira 40,000 ya ba ta. Haka kuma Falalu A. Ɗorayi, shi ma abin da ya faɗa kenan, cewa bai taɓa biyan ta ƙasa da 20,000 ba. Sannan duba da yanayi da kuma shekaru irin na wannan mata, ita ta ce ba a taɓa biyan ta sama da waɗannan manyan kuɗaɗen ba, daga 2,000 zuwa 5,000 ake ba ta.
Kar ka manta, idan yau ka fara shigowa, ka danna mana subscribe, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Shi kenan, an ce tatsuniyar gizo ba ta wuce ƙoƙi, aka ce ƙunƙurus kan ɗan ɓera, ma'ana magana ta zo ƙarshe. Kamar yadda kuka san Naziru Sarkin Waƙa ya ɗauki nauyin wannan mata. Na ya ce idan har dai abinci take fitowa nema a masana'antar Kannywood, to daga daidai wannan lokaci ya ɗauki nauyinta, ya ware mata naira miliyan 2 wanda za ta ci gaba da gudanar da rayuwarta har zuwa kuma wani tsawon lokaci. Sannan kuma furucin da Naziru ya yi, wato Sarkin Waƙa, ya fito ya bayyana wa duniya cewa su yi haƙuri, shi ba ya faɗa da wata manufa ba, ko don ya baƙanta wani, ko don wani ya so shi, ko don wani ya ƙi shi. Shi kawai ya fito ya faɗi gaskiya abin da ya sani ne, na cewa idan mace za ta fara Kannywood a harkar fim, cewa suna neman ta kafin su ɗauke ta aiki. Ko me suke kiran wannan abun? Wai kafin ta waye, kan ta waye, haka suke cewa. To shi da ya fito ya yi wannan magana, ya san wani abun a ƙasa ne, sannan kuma yana da hujjar da ya faɗi hakan, sannan kuma shi bai kama suna ba lokacin da ya faɗa ya ce wane ya yi ko ya ga wane ko ya ji wane, shi dai ya faɗa kuma ya san hakan tana faruwa ne. To, duk abin da ya zafi maganin shi Allah, Allah kuma ya kawo sauƙin wannan al'amari. Ga Zango shi dai bai ce komai ba, ya ce ka faɗi alkhairi ko kai shiru, abin da ya furta kenan. Haka ma'aiki alaihi salatu wassalam ya ce, idan ka san ba za ka faɗi alkhairi akan abu ba, gwara ka ja bakinka kai shiru, bakinka ƙanin idonka. Inda aka samu mutane da yawa manyan Kannywood suna ta magana akan abin da Naziru ya faɗa, Maɗagwal yana goyon bayansa, Mai Shadda ya fito ya ce abin da Naziru ya faɗa Sarkin Waƙa ba haka ba ne. To, Allah kaɗai ya san mai gaskiya, kuma Allah kaɗai ke gane ɗingishin kwaɗo. Kar ka manta idan yau ka fara shigowa ka danna mana subscribing, sannan ka danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kun ji labarin da Kannywood yadda ya kasance na wannan tenuwar farkon 2022 cikin watan Fabrairu. Allah Ubangiji ya kawo sauƙi, Allah kuma ya tsare iya nan.